Haƙiƙa dai jajircewa da yi wa al'umma hidima yana daga cikin dalilai da kan sa a zaƙulo mutum a cikin al'umma, sannan a naɗa masa sarauta, kamar yadda a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, wanda ita ce 17 na watan 1 shekara ta 2025, masarautar gundumar unguwar Sarkin Musulmi a tsakiyar garin Kaduna suka zaƙulo Injiniya Muhammad Rabi'u Magaji, inda aka naɗa masa sarauta a matsayin wakilin ayyukan masarautar unguwar Sarkin Musulmi a tsakiyar garin Kaduna. An gudanar da wannan gagarumin naɗi ne a harabar masarautar gundumar sarkin unguwar Sarkin Musulmi. Ya samu halartar al'umma da dama tun daga kan ɓangaren 'yan uwa da abokanan arziki da kuma ɓangaren sarakuna da wasu daga cikin shugabannin al'umma. To mun halarci wurin, ga kuma kaɗan daga cikin yadda aka gudanar da wannan naɗi.
Ga wakilin ayyuka ya fito, wannan shi ne wakilin ayyuka.
Bayan kammala wannan naɗin ne 'yan uwa da abokanan arziki na Injiniya Muhammad Rabi'u Magaji suka hau doki cikin kilisa, inda aka raka Injiniya Muhammad Rabi'u Magaji zuwa gidansa a kan dawaki tare da kiɗa irin na sarauta. Bayan an isa wannan gida, uwar gidan Injiniya Muhammad Rabi'u Magaji ta shirya gagarumin walima a wannan gida, inda 'yan uwa da abokanan arziki da maƙotan wannan gida da ke unguwar Ma'azu cikin garin Kaduna suka halarci wannan walima. An ci, an sha, an yi hani'an. Daga bisani mun yi nasarar jin ta bakin ɓangaren 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka samu halartar gidan Injiniya Muhammad Rabi'u Magaji don taya shi murna game da wannan naɗi da aka yi masa.
Sunana Asma'u Sa'ad. Farko dai za mu ce alhamdulillah, masha Allah. Mun gode mawa Allah da ya kawo mu wannan rana. Muna farin ciki kuma muna fata Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ba shi ikon sauke wannan nauyi da Allah ya ɗaura mai.
Sunana Maryam, Mama Rabiu. Ubangiji Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbari. Na gode ma Allah. Allah da ya nuna min wannan lokacin lafiya. Ubangiji Allah ya ba shi ƙarfin ragaman riƙe mulkin nan. Allah mishi jagora, Allah ya kare shi, Allah sa iyalansa su ma su more shi.
Sunana Shamsiya, ni kawar matan mai sarautar ne, tare muka taso.
Fata ke musu?
Muna musu fatan alkhairi, yadda Allah ya kai su wannan matsayin, Ubangiji ya sa su fa haka.
Sunana Muhammad Awal. Alhaji Rabiu mutum ne mutumin kirki, kuma mutum ne mai tausayi da taimako.
Na talakawa da gajiyayyu. So kuma bayan haka akwai mutane da dama wanda shi ainihin wanda aka naɗa wannan sarauta yake taimako sosai. So muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya taya shi riƙo.
Sunana Hassan Yakubu Ƙara. Wannan rana ranar farin ciki ce da gare mu, 'yan uwanmu, mai gidanmu, yayanmu. Dole za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sunana Umar Abdullahi Muhammad. Dangantaka ta da injiniya makocina ne. Da gida ɗaya ne tsakaninsa da gidana. Game da injiniya, lallai mutumin kirki ne, wanda tunda Allah Ubangiji ya sa dama dai ba bako bane a wannan unguwar. Ya taso daga tsohuwar unguwa ne ya kuma dawo sabuwar unguwa. Kuma alhamdulillahi, tun da izo wannan unguwa tamu muna ganin amfaninsa da alkhairin zama da shi, musamman ma a cikin kwamiti na masallacin Sita bin Abdulaziz, wannan masallacin Juma'a. Muna tare da shi kuma ɗaya ne daga cikin kwamiti na wannan masallaci, wanda hakika yana ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske da ajihunsa da jikinsa da iliminsa, ba shi ba ma da shi da dukkanin 'ya'yansa. Sannan game da wannan wakilci ko sarauta da Allah Subhanahu wata'ala ya bashi, hakika mu Allah ya bawa. Mun yi godiya, mun ji daɗi da 'ya'yanmu da matayenmu, don hakika yau unguwarmu ta samu wani abu wanda yake kusan ga da 'yan baya su ba su taɓa gani ba.
Sunana Alhaji Usaini Isa, maji daɗin Kwankelin Zazzau, hakimin gundumar Rigacikun. Ni amini na ne kuma abokina injiniya. Kusan mun kusa kai shekaru da dama muna hulɗar abubuwa na arziki, kuma har Allah ya kawo rana ita yau da Allah ya nuna mana wannan rana da aka ba shi ainihin wannan sarauta na wakilin ayyuka daga masarautar dagacin anguwan Sarkin Musulmi Bello. Muna fatan Allah ya sanya alheri kuma ya ba shi ikon riƙewa, ya kuma ba shi ikon yin ma mutane al'amuran da suka ɗauka na alƙawarin. Babban burinmu da wannan matsayi da ya sama, muna ma Allah godiya mai girma da ɗaukaka, da Allah ya ba mu ƙara mana lafiya, ya ƙara mana tsawon kwana. Abubuwan da aka ɗauka na mutane da aka saba yi dama can ana yi, da kuma Allah ya ƙara sa a ci gaba da yi, a ci gaba da tausaya ma al'umma. Abin da aka sama, wanda suke neman gudunmawa ko taimako, a taimake su. Shine amfanin dama jawo mutanen kirki a cikin masarauta da ya shafi ƙasan masarautar Zazzau, tun daga kan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Nuhu Bamalli, Ambassador Nuhu Bamalli. Su duk Allah yakan ba da jagora ne akan mai tausayi da kuma mai kula da al'umma da kuma sanin ya kamata. Muna fata abubuwan da ya sama, Allah ya ba shi ikon taimakawa kamar yadda ya saba, a cigaba da yi ma al'umma, ba da wanda aka sani da wanda ba aka sani ba ma, aiki da taimakawa.
Town Planner Abdul Fattah Bello. Actually, I'm here to honor a colleague, a friend, Engineer Rabiu Magaji, that is being turbaned Wakili Ayyukan Anguwan Sarki ko?
Sarki, yeah.
So he's a friend, a colleague, and a responsible and reliable colleague. Yes.
So what is your advice to him?
Actually, the role of leadership is not something to toy with. And we give Allah Subhanahu wa Ta'ala the glory that he has been given that post to lead, because in the society, Allah Subhanahu wa Ta'ala has said he has lifted we human beings in cadres, different levels of responsibilities. Just like from your household, you are a leader. To the society, you are a leader. To the community, you are a leader, and the society at large. So he has been opportune to be responsible and to be reckoned with as a reliable fellow. So the society that honored him today is left for us to support him, to be able to live up to that expectation, because leadership is not something to toy with.
Sunana Khadija. To, dangantaka da masu wannan biki dai, ni kanwa ce a gurinsu.
Masha Allah.
Gaskiya muna ma Allah godiya da Allah ya kawo mana wannan abu cikin gidanmu. Mun gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai dai mu fatan alkhairi, Allah ya taya mu riko, Allah ya Sanya albarka kuma.
Sunana Maryam Muhammad. Gaskiya muna farin ciki sosai, muna farin ciki, Allah ya saka da alkhairi. Ina zan masa addu'a, Allah ya ba shi ikon riƙe wannan nauyi da Allah ya ɗora masa.
Sunana Maman Amna. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya, Allah kuma ya taya su riƙo.
Sunana Aisha Muhammad Awwal. Ina mishi fatan Ubangiji Allah ya taya shi riƙo. Allah ya sa ya karɓa a sa'a. Allah ya kare su daga sharrin masharanta, sharrin makiya da mahasada, mugaye da azzalumai, masirta da matsafa, sharrin masu ainul haq da masu kambun baka, sharrin abin da muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda muke gani da wanda ba ma gani. Allah ya kare.
Sunana Safiya Adam Zakariya, popularly known as Ummu Manar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da zan ce dangane da wanda ya fi in yi ma Allah godiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya. Na farko dai shi wannan yana matsayin yayana ne kuma mijin 'yar uwata. To gaskiya ina ma al'umman wannan yanki, ina taya su murna, ina taya su murna, ina taya su murna. Sun samu shugaba, sun samu shugaba. Shi ɗin dama mai adalci ne, in dai adalci ne yana da shi gaskiya. Yana ƙoƙari ya ga cewa ya sauke ma kowanne haƙƙin shi. Dama shi yana da adalci gaskiya sosai.
Sunana Rabi'atu. To da farko dai za mu yi ma Allah godiya saboda shi ya ba mu ararrai kuma ya ba da iko har wannan ɗan uwa namu aka ba shi wannan sarauta. To dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji.
Sunana Ibrahim Adam Zakariya, wanda aka fi sani na da Khalil. Zan ce wannan basarake uba ne a gurina. Yau ban san wani kalan farin ciki zan ce ina jiki ba, domin ina farin ciki sosai.
Sunana Safiya Usman Ahmad. To zan ce Allah ya ƙara girma, Allah ya ba shi ikon riƙewa.
Sunana Khadija Isa. Ina fatan Allah ya bashi, Allah ya taya shi riƙo. Allah ya taya shi riƙo.
Sunana Maryam Zaladini Ahmad, a matsayina na ƙanwar wannan mai taro. Ina godiya da 'yan uwa da abokan arziki da suka zo. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Sunana Zainab Muhammad Hamza. Gaskiya ina masa fatan alkhairi, Allah ya bashi ikon riƙe abin da Allah ya bashi.
Mun yi nasarar jin ta bakin Injiniya Muhammad Rabiu Magaji tare da uwar gidansa Hajiya Maryam Adamu. Sun nuna farin ciki ne musamman game da wannan sarauta da aka naɗa musu, tare da yi wa al'umma godiya waɗanda suka bar abin da suke suka zo wannan gida don taya su murna na wannan walima na naɗin sarauta da aka yi musu.
Sunana Injiniya Muhammad Rabiu Magaji, kuma ni aka naɗa wakilin ayyuka na unguwar Sarkin Musulmi Kaduna. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kama wannan lokaci mai albarka. Kuma lokaci ne da aka naɗa ni a matsayin wakilin ayyuka na unguwar Sarki na Musulmi Kaduna. To na gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala, ina godiya gare shi, ina godiya ga shi hakimi na Gabasawa, ina godiya ga sarkin unguwar Sarki Alhaji Ibrahim Isa Abdulhamid, ina godiya ga wazirin unguwar Sarkin shima Alhaji Adamu Mu'azu, sannan ina gaida 'yan majalisansa gaba ɗaya. Sai 'yan uwana da abokan arziki da suka zo suka taya ni wannan farin ciki, ina gode musu ƙwarai da gaske. Wanda suka zo da na kusa da na nesa duka ina musu godiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillahi, na gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa har suka ga cancanta ta a wannan masarauta kuma suka zaɓe ni, suka bani wannan babban aiki. Don haka ina godiya. Insha Allahu za mu tsaya tsayin daka mu ga cewa wannan masarauta ta ci gaba. Kuma ina ganin ɗaya daga cikin abin da suka gani ne na taimakawa masarauta ya sa har aka ga na cancanta aka bani wannan matsayi da nake kai. Kuma insha Allahu za mu yi biyayya ga masarauta. Kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kawo ci gaba a wannan masarauta da yardan Allah.
Me za ka faɗa ma waɗanda suka bar abin da suke suka zo tun sanyin safiya suna tare da kai har yanzu na taya ka wannan murnar sarauta da aka ba?
To alhamdulillah, na gode musu ƙwarai da gaske, ba kuma zan iya saka musu ba. Na gode musu da wannan gudunmawa da suka bani na barin gurin ayyukansu su zo domin su taya ni wannan murna. Na haka ina gode musu.
Ina musu fatan alkhairi. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Alhamdulillahi, ba abin da zan ce musu sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi, domin sun bani gudunmawa matuƙa. Domin ina ga wannan ci gaba da na samu suna ɗaya daga cikin silan da ya sa na samu wannan ci gaba. Domin addu'a da suke mani kullum, da su da iyalaina da 'yan uwa da abokan arziki. Da haka dukkan 'yan uwana da abokan arziki maza da mata, ina ma kowa fatan alkhairi, ina musu godiya, godiya ta musamman.
Sunana Maryam Adamu, ni ce matarsa. Gaskiya na ji daɗi sosai. Cik farin cikin da nake ciki ma ba zan iya misalta shi ba. Sai dai kawai in yi expressing abin da mutum zai iya gani a fuskata. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma ina fata Allah mai da kowa gidansa lafiya.
In aka ce an bashi sarauta, kusan ke ce aka ba sarautar nan. Menene babban burin ki game da wannan matsayi da aka bashi?
Babban burina akan wannan sarauta ta shine Ubangiji Allah ya taimake shi. Allah ya bashi ikon sauke nauyin da aka ɗora masa. Allah Ubangiji ya sa ya kasance mai adalci a dukkanin lamarinsa. Ina masa fatan alkhairi. Gaskiya na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Yanda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Baki ba zai iya furta godiya ba, amma Allah ya san abin da muke musu addu'a akai. Allah Ubangiji ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi.
Injiniya Muhammad Rabiu Magaji, Ubangiji Allah ya sa a sauke nauyin al'umman nan da aka ɗaura maka. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.